Kowa fa ya san abin da ake aikata a wajen maulidi. Amma na rasa me yasa wai waɗannan malamai wai kawai saboda tsoron 'yan wiwi, saboda tsoron 'yan sholisho na social media, wai kada malami ya yi bayani, ya yi tsokaci, ya ce to amma abin da suke yi kuma saɓan Allah ne, bid'a ce, ta fi ma sauran zunubai muni, laifi ne babba a wajen Allah. Don haka jama'a mu ɗauki izina, mu ɗauki izina, mu roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. To da haka bai kamata a ce 'yan iska, 'yan wiwi, masu gunduma a shari'a a social media su hana malamai wai su yi tsokaci akan cewa fa gafa inda abin da mutanen nan, gafa inda suke fa a lokacin da wannan bala'i fa ya afka musu, gafa inda mutanen nan suke. Bayan mun musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, a yi tsokaci kuma kan wannan taron da suke, a yi tsokaci akan taron. Amma tsoron 'yan wiwi, wai tsoron 'yan iska na social media ya sa malaman nan gabaki ɗaya sun bari mu kaɗai ake surfawa ashar a social media, mu kaɗai ake surfawa ashar a social media. Sun yi shiru, tsokacinsu shine kawai Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, sai magana da hukuma. Domin kai magana da hukuma wannan duk mutane za su goya maka bayan kace to sannan muna jan kunnen gwamna ko muna jan kunnen shugaban ƙasa, nan ba wanda zai ce ba kai daidai ba. Amma wai a yi magana kan bid'a ta maulidi, abun ya gagari waɗannan mutane. To muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya da Allah subhanahu wataala ya samu cikin waɗanda la yakhafuna fillahi lawmata la'im.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta zunubanmu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A yan uwa musulmi, abubuwa ne guda biyu, abubuwa ne guda biyu masu mahimmanci game da wannan abu da ya faru na kuskure da sojojin Najeriya suka yi ruwan bama-bamai a masu taron maulidi ko akan masu taron maulidi. Abin da ya kamata ga duk wani malami mai tsoron Allah, ga duk wani malami wanda ba tsoron wato zagin wawaye yake yi na social media ba, duk wani malami wanda wato Allah subhanahu wata'ala yake tsoro, ba 'yan iskan gari ko 'yan sholisho ba, ya kamata idan ya tashi tsokaci ya yi magana kan abubuwa guda biyu. Na farko, ya yi addu'a, ya yi addu'a kuma ya yi ta'aziyya. Ya yi addu'a ga duk wanda waɗannan bama-bamai suka ritsa da shi cikin 'yan uwanmu musulmi, duk wani musulmi da wannan bala'i ya shafe shi, to muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare masa laifukansa. Duk inda musulmi yake, a kowanne yanayi yake, a kowanne hali ya tsinci kansa, duk kuma laifin da yake wa Allah, wannan baya hana a yi masa istighfari, wannan baya hana a nema masa gafara, a roƙi Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Wannan gaba ta farko kenan. Saboda haka ƴan uwanmu musulmi da wannan bala'i ya ritsa da su, wannan bama-bamai suka ritsa da su, suka rasa rayukansu ko waɗanda ba su rasa rayukansu ba, waɗanda wato suka ji raunuka ko aka ji musu ciwuka a wannan wato abu da ya faru, muna addu'ar Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kankare zunubansu, Allah subhanahu wata'ala ya wato gafarta musu zunubansu, Allah ya musu rahama. Wani abu na farko kenan. Abu na biyu shine babu wani ɗan sholisho, babu wani ɗan iska a social media da zai hana malami mai tsoron Allah ya yi bayanin cewa wannan taro na maulidi taro ne na saɓan Allah, taro ne na saɓan Allah. Kuma wannan saɓan Allah da suke yi na bikin maulidi, wannan bid'a ta bikin maulidi, ko da mun kaddara cewa tsurar bikin maulidi ne, bai ƙunshi shirka da kafirci da bautar shehunne kuma bayan Allah ba, da sauran iskanci da zindiƙanci da ake yi a bikin maulidi, ko da mun kaddara cewa tsurar bid'ar ce suke yi, to wannan bid'a laifi ne mai girman gaske a wajen Allah. Don haka wannan kuma dama ce, bayan mun nema musu gafara, mun roƙi Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama,
'Yan uwanmu musulmi da wannan abu ya ritsa da su, Allah ya ji kansu, Allah musu rahama. Kuma wannan ba zai hana mu faɗakar cewa wannan abu, wato wannan abu da aka yi ko wannan abu da suke yi, saɓan Allah ba ne, kuma ya ci karo da Ƙur'ani, ya ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma mu alakanta wannan bala'i da ya same su da wannan saɓan Allah da suke aikatawa. Kowa fa ya san abin da ake aikatawa wajen maulidi, kowa ya san abubuwan da suke gudana a wajen maulidi. Ina ba da muna fahimta, kowa ya san abubuwan da suke gudana a wajen maulidi. Amma na rasa me yasa wai waɗannan malamai wai kawai saboda tsoron 'yan wiwi, saboda tsoron 'yan sholisho na social media, wai kada malami ya yi bayani, ya yi tsokaci, ya ce to amma abin da suke yi kuma saɓan Allah ne, bid'a ce, ta fi ma sauran zunubai muni, laifi ne babba a wajen Allah. Don haka jama'a mu ɗauki izina, mu ɗauki izina, mu roƙi Allah, Allah subhanahu wataala ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Sannan kuma mu kiyaye wato halattar irin waɗannan taruka na saɓan Allah, kama taron bikin maulidi taron saɓan Allah ne. A yi taro na bid'a kaza taro ne na saɓan Allah, a yi kaza wannan shi ma taro ne na saɓan Allah. Mu ce wa ƴan uwanmu musulmi kuma mu kiyayi kanmu, mu kiyaye dokar Allah subhanahu wataala, mu nisanci bid'a, mu nisanci saɓan Allah. Kada Allah subhanahu wataala ya kaddara kwanan mu ya ƙare a irin waɗannan lokuta, a irin waɗannan lokuta da muke saɓan Allah kuma mutuwa ta zo ta riske mu, sai ya zama su'ul khatima, sai ya zama wato mummunan ƙarshe. Muna neman wato tsarin Allah subhanahu wataala, muna neman rahamarsa. To da haka bai kamata a ce 'yan iska, 'yan wiwi masu gunduma a shari'a a social media su hana malamai wai su yi tsokaci akan cewa fa gafa inda abin da mutanen nan gafa inda suke fa a lokacin da wannan bala'i fa ya afka musu, gafa inda mutanen nan suke. Bayan mun musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, a yi tsokaci kuma kan wannan taron da suke, a yi tsokaci akan taron. Amma tsoron 'yan wiwi, wai tsoron 'yan iska na social media ya sa malaman nan gabaki ɗaya sun bari mu kaɗai ake surfawa ashar a social media, mu kaɗai ake surfawa ashar a social media. Sun yi shiru, tsokacinsu shine kawai Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, sai magana da hukuma. Domin kai magana da hukuma wannan duk mutane za su goya maka bayan kace to sannan muna jan kunnen gwamna ko muna jan kunnen shugaban ƙasa, nan ba wanda zai ce ba kai daidai ba. Amma wai a yi magana kan bid'a ta maulidi, abun ya gagari waɗannan mutane. To muna wa Allah godiya, muna wa Allah godiya da Allah subhanahu wataala ya samu cikin waɗanda la yakhafuna billahi lawmata la'im, la yakhafuna billahi lawmata la'im. Wannan sai maza fa, wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Da'awar tauhidi, da'awar sunna tatacciya, sai dakakkun maza, sai dakakkun maza. Amma irin waɗannan malamai rubabbu, irin waɗannan malamai rubabbu waɗanda tsoron 'yan sholisho, tsoron 'yan sholisho na social media zai hana ka wai ka kasa yin tsokaci akan cewa bikin maulidin nan yana cikin abin da kake wa mutane bayani cewa saɓan Allah ne. Ka nuna wa duniya cewa addininka ne, ka nuna wa duniya cewa addininka ne, baka yadda ba, bid'a ce, ya saba wa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai hasali ma ma'anar bikin maulidi din yana da wasu ma'anoni da suke wato tuhuma ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai tsaye, faɗa ne da addinin manzon Allah kai tsaye. Amma yau wai malaman nan suka taru baki ɗaya aka kasa a samu wanda zai tsokaci, Allahumma illa wato a Sheikh Dr. Idris Abdulaziz. Dr. Idris Abdulaziz shi kaɗai ne bayan ya ce Allah ya ji kan waɗannan mutane, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Amma wannan taro da suka yi, taron bikin maulidi, taron da ake taruwa ana shirka, ana waƙoƙi na kafirci, ana waƙoƙi na zindiƙanci, ana iskanci kala-kala, shine kawai na ji yayi tsokaci ya ce to wannan taron ba daidai ba ne, kuma wannan ya kamata ya zama izina ga sauran al'umma, kada wanda ya yadda wato mutuwa ta ritsa da shi a irin waɗannan lokuta ko irin waɗannan wurare. Shi kaɗai ne na ji ya faɗi wannan magana. Amma kowa ya zo zai ci burki ne iyakacin Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Eh, wannan daidai ne, daidai ne. Ƴan uwanmu musulmi da wannan abu ya ritsa da su, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. To amma me zai hana ba za a yi tsokaci akan wannan taro da suke na maulidi ba? Me zai hana ba za a yi bayani ba cewa wannan taro na maulidi yana daga cikin abubuwan da suka wato suke sabbaba bala'i, suke jawo musiba? In dai sahabban manzon Allah, Allah ya ƙara musu yadda, tare da tsarkinsu da tsoron Allahnsu